Haɗin gwiwar jam'iyyun adawa na jamhuriyar Nijar da ake kira da CAP 21 suka kira taron manema labarai akan rikita-rikitar siyasar jamhuriyar ta Nijar. A yayin da a ɗaya gefe ɗan takarar jam'iyyar RDR Canji da ke adawa Mamman Usman ya sake shigar da ƙara a gaban kotun tsarin mulki. Daga Yamai, wakilinmu Mamman Kanta na ɗauke da rahoto.
Honorable Alhaji Sumana Sanda, wani hannun daman Hama Amadu, madugun 'yan adawa, ya bayyana babban taron gangami wanda shine karo na biyu da ɗan takarar nasu Muhammad Usman ya yi kira a yi.
Yau mun haɗu a jihar Yamai, mun tambayi al'ummarmu ta hita ran Laraba tun karhe 8 domin mu zo nan a tsakiyan gari mu nuna da ba mu yarda ba da abubuwan da suna nan ana yi. Mu nuna bacin cikinmu da ba mu yarda ba a ce a ƙwace muna kuriya. Na biyu, mu tambaye su su sake su Alhaji Hama Amadu da sauran mutane da an kama.
Dama dai can jam'iyyun na adawa sun kira zanga-zanga a makonni 2 baya, ko da yake a wancan lokacin ya faɗo daidai da lokacin da 'yan ta'adda suka yi ma wasu bayan Allah kisan gilla. Aka shiga zaman makoki. To ko a wannan karon suna da tabbacin za a bar su su yi wannan zanga-zangar?
Ka san doka ya ba mu izini, in dai gwamnati ko mai iko ya ɗauki wani mataki da baka yarda da shi ba, ka huta ka ce baka yarda ba. Shine mun yi daman da kudirin 22 na Charte des partis politiques da ya ba mu dama mu yi haka. Mu mun ce a wannan karo babu kone-kone, tun da mu ne mun tambaya mutane su hita. Ai da hutan da mutane suna yi bisa kan WhatsApp ne. Muna so ne mu nuna musu da sarkin yawa ya yi sarkin ƙarhi.
Haka hannu ɗaya ɗan takarar nasu Alhaji Mamu Usman karo na biyu ya shigar da ƙara a kotun tsarin mulki a dangane da zaɓen da aka yi zagaye na biyu 22 ga watan Fabrairun da ya gabata, wanda kotun ta yi watsi da korafe-korafen. To ko a wannan karon wannan karar za ta yi wani tasiri? Barista Larwan Abdulrahman na ɗaya daga cikin lauyoyin da ke kare shi.
Wannan irin ƙara ta biyu ana aji ta zamanin da ake tsammanin kotu ya yanke shari'a ba tare da ya kiyaye da doka ba, ko kuma ya kiyaye da sharuɗan shari'a, ko kuma ya kiyaye da hakkin masu hamayya cikin shari'a. To duk zamanin da ya yanke shari'a bai kiyaye da wa'anga abun ba, aka gano da haka nan, to ana tuntuɓa shi na cewa da ya gyara shari'a shi.
Lauya barista ya ce wannan ƙara da suka shigar sun buƙaci a dakatar da duk wasu hidimomi da ake yi na neman rantsar da wanda ake gani shine ya lashe zaɓen, sai bayan kotun ta yanke hukunci akan ƙararrakin da aka shigar. Mamakata.
Bayan kiran mai girma Alhaji Mamman Usman, dan takararmu, 22 na wannan wata, da yau 29 na wannan wata, bayan so yawa mun tambaya mu hita an hana muna. Mun ɗauki daman kuduri 22 na Charte des partis politiques. Muna tambaye ku yau al'umman Yamai. Ran Laraba 31 na wannan wata, ku duka ku hito. Mun gaya shi da babban murya. Ran Laraba 31 na wannan wata, daga kowane anguwa ku duka ku fito, ku gangaro nan a tsakiyar gari don mu nuna da ba mu yarda ba A ƙwace mana kuri'a. Kuma don mu nuna musu maza, maza, maza su sake mai girma Hama Amadou da wanda duk aka kama. Nuhinmu shine mu gwada musu da sarkin yawa ya yi sarkin karhi. Kenan ba mu kone-kone, ba mu jehe-jehe, amma za mu hito sai dai gaskiya ta bayyana, sai dai an saki mutanenmu, insha Allah. Jama'a kulu, salamu alaikum.